الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي لا يغني شكر من شكر ولا ينقص كفر من كفر. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Assalamu alaikum jama'a da suka taru da mu daidai wannan lokaci. Muna fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Alkhairi da a cikin wannan lokaci, Allah ya ƙara sada mu da shi, sharrin kuma Allah ya ƙara kiyaye mu da shi. Insha Allah, kamar dai yadda muka saba, sati biyu bayan sati biyu muna zuwa mu ɗan karanta abin da ya sawwaka. Yau kuma insha Allah za mu ɗan ɗiba kaɗan daga cikin abin da ya sawwaka bisa kan harka kallace-kallacen da muka yanzu na zamani. Kenan za mu ja ma junanmu kunne bisa kansu. Kenan insha Allah maudu'in shi ne za bisa kan harkar kallace-kallacen. Insha Allah, kamar yadda anka sani, a yanzu, a zamaninmu na yanzu, kallace-kallace ya danganta na harkar social media, na internet, ko ko a na TV. Yanzu ya danganta, ya yawaita kuma ya kasance ma kusan mun maida shi abu ne wanda shi ne muka ɗauka abubuwan tarbiyya. Mu ubannai mun saka ma 'ya'yanmu, a ubannin namu sun saka mana komi mu kalla. Ko kuwa an kai kana da salula, za ka shiga cikin salularka kai ɗaya ne ba kai ɗaya ba ne, ka kalli abin da ka ga dama. To, cikin abubuwan nan ya kamata duk mai kallo wanda zai ɗauka abin da yake za a buɗa shi ne a kalli wani abu da idanu ko a saurare shi, ya kamata ya san da ɗayan biyu ne. Ko ya danganta da kai mutum, shi na'urar babu ruwanta, da halinka ne take zuwa, ko ka dibo abin da yake na alkhairi, na alkhairi ka dibe shi wanda Allah ya halitta, wanda ya dace gare ka kai musulmi, ko ka dibo wanda yake sharri ne, Allah bai halitta maka ba, ma'ana bai dace ba. Kenan in muna son mu gane abubuwan ga da muke kallo ya dace ko bai dace ba, dole sai mutum mun tashi mun yi karatu. Kai mai kallo na farko ana son ya zane kai ka karanci addinin naka, ka karanci addinin naka, ka san miye yake umarninka da shi. Don duk abin da muka yi, ya kamata duk mai yi ya sani. Shi Allah shi ne ya ce wa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kenan duk abin da za mu yi, in saurare ne za mu yi, misali waƙa, ko ko kallo ne za mu yi da ido, to wa'anga abubuwa ne wanda sun kasance Allah zai tambaye ababen nan da muka kalla. Shi ido za a tambaya, a tambaye shi kan abin da ya kalla, kunne ma kan abin da ya yi, zuciya ma kan abin da ta yi tunani. In idonka ya zo ya kalli, ka ɗauki na'ura, ka diba da ido, ka saurara, zuciyarka za ta gwada maka a ka shiga wanga waje don ka binciko irin wanga abu kake ra'ayi. In kana ra'ayin alkhairi, in ka shiga cikin na'urorin nan za ka iya gano inda harkar wa'azi ne ko ko harkar alkhairi ne za a yi. Zuciyar taka za ta yi niyyar ta kai ka can, kaga za a tambaye ta. In na sharri ne ta kai ka, to za a tambaye ta. Ka gane? Shi ko ido da ya kalla, shi ma zai ba da shaida kan shi ya kalli kaza a rana kaza, lokaci kaza. Kunne da ya jiya zai ba da shaida abin da shi ya jiya. Kenan abubuwa ne wanda dole ya kamata duk mai kallon su a matsayin shi na musulmi ya san yadda ya kamata Ya tunkari kallon. Na farko dai, tun farko ya kamata mutum ya zan ya tsarkake zuciyar shi. Idan yanzu kallace-kallacen ga da muka yi, abu ne shi in ka diba lokacin zamanin Annabi, babu tele, babu wanga internet wanda za ka shiga da salula ka nemo duk abin da kake so. Amma duk da haka nan akwai wani sharaɗi da Allah ya yi musu annabi. Allah ce mishi, "Qul lil mu'minina," kai Annabi Muhammadu, ka ce da masu imani, ka gaya ma duk wani mai imani, yaghuddu min absarihim, su masu imani su runce, su runce daga ganinsu. Kenan yanzu mun ka ɗauka a zamanin nan an ce maka runce daga ganinka. Duk abin da lokacin nan ba kaga ba tele akwai ba kai. Kenan za ka ga wani abu ya huce wanda bai dace ba, ko waƙa ko wani abu. Yanzu kaga mace ta huce, an ce maka ka runce daga ganinta. Kenan za ka kalle ta bisa hanya, ka tsura mata ido kana ta kallon ta. Allah ya hana, tunda shi ya ce ka runce. To ka sani yadda Allah ya hana ka kalle ta nan, ba halakkin ka ce ka kalle ta. Ballantana in ba ta bi wani dalili na ta yi shiri ba wanda musulunci ya ce. Kaga an ce musu, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Mace ce ta yi hita, ta yi hita irin na jahilai. Kaga mai kallon ta can akwai inda Allah ya ce ma mata masu imani, zalika azka an yu'rafna wala yuzin. Kenan kallon da za a yi musu da wannan shi cuta musu ne. To kai ko an hana ka, sai an ka ce, yaghuddu, su masu imani su runce, min absarihim, daga wannan abu za su yi shiga wanda bai dace ba. To kuma ku runce daga ganin, ku hana idanuwanku su kalle su. Su san an yi musu sharaɗi na abu. Kai ko kai da za ka kallo, an yi maka sharaɗi. Kenan ana zancen nan da hili a zahiri. To yadda ka ga wa'annan abubuwa an hana su a hili, to duk abin da ya kamata ka gane, duk abin da bai da kyawu, haramun ne a ce ka yi shi a hili, ka kallace shi da idonka da hili haramun ne. To yana da kyau duk mai kallo ya gane da a cikin na'ura ko wani bidiyo ko wani tele ko wani abu, shi ma yana da illa, bai dace ba kan kai ka kalle shi, kan kai a same ka kai ka kalle shi. Kenan yanzu in ka dibi abin kallo, in ka shiga duk abin da ka ɗauko, na farko za ka dibe shi ya yake. Abin ga da mutumin ga yake saɓon Allah ne ko ba saɓon Allah ba ne? In har saɓon Allah ne, to kai iyaka an hana ka. Allah ya hana ka ka yi saɓo. Yadda ya hana ka ka yi saɓo, bai baka damar ka kallaci saɓon nan ba. Bai baka damar ka kallaci saɓon nan ba. Kenan in har kai za ka kalli abin kallo ka ga mata ba su rufe tsiraicinsu ba yadda Allah ya ce, to ka sani wa abin da ya sa an ka ce masu imani, ce musu an kai su runce, wa yahfazu min absarihim, sai an ka kawo wani abu, wa yahfazu furujahunna. Sai an ka ce kuma bayan sun haka nan su kare kafarsu, gabansu. Kenan ana gwada maka kallon abin nan da za ka yi, ka buɗe idonka ka ce kai komi ka gani na duniya, da wanda ya dace da wanda bai dace, sai ka kalle shi. To ka sani akwai wani hatsari da a tare da kai, ba za ka iya kare kafarka ba, ba za ka iya kare kanka da zina ba. Ita ko zina, Allah hukuncin da ya mace wala taqrabu zina, kusantarta Allah ya hana. In haka iske kuma ka yi zina, akwai hukunci na bulaloli da za a yi. Kenan kaga sai an ka gwada maka nan, in ka dibi karatu yana zuwa, sai kana kallon abu ne, ko mace kafin ka yi zina da ita, in baka kalle ta ba, baka zina da ita.
In baka kalle ta babu abin da za ta yi na ya baka sha'awa. Kenan dole sai ka kalle ta ya baka sha'awa. Yanzu kai ɗan uwa, a matsayinka na musulmi, ka ɗauki salula kana kallo, ga su ba su yi shiga su na musulunci ba. Kamar yanzu misali mu ɗauka, kaga in aka ce film, wancan na Turawa ne, da Turanci, an ce na Hindu Hausa, an raba shi daga masu yin shi. In an ce film kin ga na Hindu ne, to Hindu kenan sun ka yi shi. In an ce wanga dandali ne, film ne, amma saboda Hausa ne sun ka sa mishi suna. Kenan shi abin kallo, kamar an ce kallo gaba ɗaya ne, amma ku ne mutane za ku sa mishi suna. To abin da kuka sa ma wannan da aka sa ma suna, in ka dibe sai ka ga wani illa a gare shi, za ka hukunta shi ne da tahiyar shi ya saɓa ma addinin musulunci ko bai saɓa ba. Yanzu za ka ga misali mu ɗauki wanda ya fi kusa gare mu, misali na addinin, wanda za ka ga ɗiyan musulmai ne da yin shi, misali dandali. Aƙalla in ka diba cikin abin gashi dandali, za ka ga wagga ɗiya ce musulma, wanga mutum namiji ne musulmi. Za ka ga inda za ka ga su zo su yi shirinsu na tsakankani na mata da miji. Za ta zo, wanga yana da halaccin ya arme ta, addini bai hana mishi ba. Amma cikin nan ba matar shi bace, za ta zo ta yi irin shiga, alhali shi Allah ya aza mata sharaɗin in wancan zai ganin ta, ya ganta da wancan shiga na musulunci. Amma sai ta zo da shigar da mijinta in wanda ya arme ta shine ya kamata ya gani, za ta zo ta zauna gaban shi. Za ka ga akwai wanda za ka ga an yi shiri, ga sunan sun zo sun kwanta waje guda bisa wajen gado da sauransu. Koko ka ga nan wajen nan ta shi kin ya kamata ta nuna mishi, amma kuma ta gwada mishi, kaga bai dace ba. Kuma yanzu in ka diba cikin nan mata da sauransu yanzu suna ɗauka halaye wanda bai dace ba. Za ka ga yanzu wata ta yi wani abu, sai ka ga matan musulmi, ko wata ta tashi, baka san yadda ita take ba, ta tashi ta yi wani tuwahinta wanda suke matsatsu sun mace jiki, ta zo ta yi rawe-rayenta. Amma nan za ka ganin matan musulmi wadda ita in za ta hita za ta rufe tsiraicinta, za ka ga ta zo ta ɗauka ta yi wannan ɗinki, ta zo a sunan wance ce, don wata batsara ta zo ta yi waƙa da kaza, a sunan sai a samu ɗinkin nan sunanta. Ai shi ne ake yayi. Kai miji a zuwa matsa ma, ka tashi ka yi, a sa kuma kai ba kai za a gwada ma ba, a hita wa'anda bai dace su gani ba su gani. Kuma ciki kana ganin mata suna ɗauka, ciki za ka ga wata ta yi ma kishiyarta wani illa, ta ganin za ka koya. Za ka ga wata cikin nan don ta gani cikin film wata an ce za a yi mata kishiya, ta zo ta kashe mijinta, ko ko a ta zo ta yi ma kishiya kaza, ko ko ta ga ana zuwa wajen boka, ta ganin wata za ta ɗauka mugun hali. Ka ga nan da an ka ce masu imani ne ake ga matan da maza. Nan ga shi ko wa kullil mu'minati, an ka ce kai annabi ka ce masu imani mata yaghdudna, su ruhe, min absarihinna, daga gannansu, su ma an yi musu izini. Yanzu in kana kallon kai dandali kin, kana kallon ta, ga ta shigar da ta yi a zahiri nan bai halatta ka kalle ta ba. In kana kallon ta, matarka ma ba ta yarda ka kalle ta. Ko ko wani in ya gani yana cewa kai kana kallon mata, ko ko kai in ka ga wani yana kallon wasu mata sun wuce ba su da hijabi, ya tsura musu ido, sai ka ce kai, kana mishi magana, ai ba mutumin kirki ba ne, kallon mata ya kai kaza kaza. Za ka misalta shi da mutumin banza. To nan cikin abin kallo ya ɗauki matan nan yana kallon su, ya ƙura musu ido, duk abin da za ta yi sai ya diba, duk kalarta, duk kyawunta sai ya san fuskarta, ya san komai nata. Amma kai sai ka ga mijin, matan ma bata damu ba tunda wai tana dibin cikin tele. To ka sani in bata damu ba wannan ba wani abu, amma dai shi Allah ya hana. Yadda ya hana ka ka kalle ta, kuma yadda inda akwai adalci ma, yadda in ka kalle ta waje ka tsura mata ido, za a zargin ka kai ba mutumin kirki ba ne. Ya kamata in ka tsura mata ido cikin abin kallo ma a zarge ka kai ba mutumin kirki ba ne. Me kake kallo gare ta? Ni ma zai take yi wanda yake burga ka. Kaga Za ka ga in za su hita su sa abu, kuma ba su sa hijabi su yi shiga su, amma in sun komo tare da mazan nan da su ma ya kamata su riƙe wancan shiga, za su ɗebe su. A wai matsayin nan sun yi shi matsayin mazajensu ne, mijinsu ne. Ba su san kuma in sun yo shi abin nan duniya zai shiga, duk wanda sun ka ɓoye ma zai gan su da shigar da bai kamata ba, bai kamata a ce ya su. Kaga za ka ce wa yahfazu furujahunna, wala yubdina zinatahunna. Kaga kuma kenan a lokacin da sun kai wannan zinatahunna, kaga nan ma cikin aya an ka kada su bayyana zinatahunna illa ma zahara minha. Nan sun zo sun ɓoye ma wani da suke nan ga shiri da sunan sun kire shi ba mijinta ba, sun zo sun bayyana kuma sun saki kaset ɗin ya yi yawo cikin duniya. Duk wanda ya halatta da mutumin kirki da ba na kirki ba, in ya diba zai ganta da shirin da bai kamata wani ya ganta wanda ba ba. Wanga kaga nan ɓata tarbiyya ne. Nan ko kai ne in ka san ciwon kanka, bai kamata a ce kana jin daɗin ɗiyarka. Abinda baka so a ga ɗiyarka, duniya ta ga ɗiyarka ba ta da shirin nan. To kai dan me yasa kake son ka kalli wata da wannan shirin har kana yaɗa shi? Ta yi shigar da bai kamata ba, bai dace ba da addini, kuma kai kana yaɗa shi. Kuma kai kana yaɗa shi, kaga bai dace ba. Wannan abu bai dace ba, ya kamata duk irin wannan. Wai wanga ma muna misali ne da wanda ka san shirin su sun yi naƙasu ne a gare shi, bai cike yadda ba wai a yi maka zancen na intu wanda babu ruwansu da wani addinin musulunci. A'a, su wannan komi ne, komi a bayyane ne na jikin mace ko kaza. Misali ko wajen mu. Shi wanga ba a ma yi maka zancen ballantana a kai da yanzu in ka shiga duniya za ka ga in kana da salular ga yanzu, inda mutum, in dai har za a biye ma harkar salular ga kai kaɗai ma daga kai, kai da ita sai ta kai ka wuta. Za ka shiga, akwai inda za ka shiga ka kalli tsiraici ga shi nan na batsa, maza da mata ga su babu wanda babu. Kenan dole ne kai mai imani sai ka yi karatu, kuma sai ka aiki da karatun nan. In ka ce duk sai ka kalli duk abin da ka gani don kai ranka ya ƙawata maka, to ana samun matsala. Wata ran za ka samu kanka kallace-kallacen nan ya kai ka wuta. Kuma abin takaici yanzu, in ka diba cikin aya, akwai inda cikin suratul Shu'ara Allah yake cewa umma masu imani, hal unabbi'ukum, shin ba zan ba ku labari ba, ala akan man wanda tanazzalu shayaɗin, shaiɗanu suke saukarwa, inda shaiɗanu suke zuwa su baje kolin su. Sai Allah ya ce tanazzalu shayaɗin kin kenan suna sauka ala akan kulli dukkan affakin asim, mai kiran ƙarya kuma mai saƙo. Su wa'annan shaiɗanu in sun ka zo, yulquna sam'a, suna jefa ji, amma wa aksaruhum, mafi yawansu, kazibuna, maƙaryata ne. Sai Allah ya kawo cewa shu'ara, kaga mawaƙa, wannan ana yi maka zance mawaƙa, to kai mai kallon su ne ko mai bin su yana sauraron su, shine ake gaya maka. Sai an ka ce mawaƙa da kake gani, yatba'uhum, masu sauraron su kenan, masu bibiyar su, duk abin da waƙa ta fito, wani ya yi waƙa, ke matsayinki na mata musulma ki ce sai kin kalle shi, ko kai matsayinka na musulmi sai ka nema ka saurari waƙa kana jin daɗin kaza. To an ka ce kai mai wannan hali, to yatba'uhum, masu yin wannan hali, algawun, halakakku ne. An ce maka mutunan ga wanda yake biye da shi halakakke ne, to eske sai an gaya maka me yin shi halakakke ne? Ba sai an gaya maka ba. Kenan ya kamata mu kiyaye. Kaga yanzu za ka ga mace ce musulma, ɗiyan musulmi mai suna Maryam ko kaza, suna dai na musulunci. A ba wai wata in wata ce ko wata mai suna wani Kirista, sunan musulmi ce ne gare ta, kuma ita ɗiyan musulma ce, ta taso musulma, ta zo cikin waƙar ta tana wani rawa ta dama na farko an yi ɗinki, an mace jiki, jiki ya mace, kuma ba a sa hijabai. An zo ba shiri na Allah ba, an bayyana komi, an zo kuma ciki ana rawa, wanda kai kin inda a ce ɗiyarka ce, kai da kake kallo a ce ɗiyarka ce, ko wata ma'aihiyarka ce, ka ƙaddara a ce ma'aihiyarka ce ta zo tana yi, kai kana iya kallo haka nan?
Tana wannan rawa? Ko ko ɗiyarka ce, kai kana iya kallo? To don me yasa kai abin da baka so kuma kake zuwa ka yi ma wani? Est-ce que nan ka yi ma kanka adalci? Kaga ba ka yi ma kanka adalci ba. Wanga kaɗan ne wai daga cikin abubuwan misali wanda yau yake sha mana kai. Cikin nan za ka gani yanzu matasa, ka ga yanzu ka ji an ce nan waje kaza an zo an kai hari, an sace mutane, an tai an ce sai an kawo kuɗi. Wanga kidnapping da aka yi misali maƙwabtanmu Najeriya, har mu ma ya fara shigowa. Wanga duka cikin harkar kallace-kallacen gani. Kallace-kallacen gani, ka kalli wani film, 'yan ta'adda su ne sun kai ta'addanci kaza, sun kame mutane kaza, sun ce sai an ba su kuɗi, kai ka tashi ka yi. Nan ne za ka gani wani ɗan ta'adda ya ga wani ta'addanci da za a yi, ya tashi ya yi. In ka diba misali kwanakin gama nan cikin Niamey ga an yi a ce Mai Adda. In ka diba daga sunan wani film ne Mai Adda, daga nan ne aka ciro. Ta ga nan ne shi yanzu nan ya koyi ta'addanci, ya samu kanshi suna. Cikin nan yake zuwa da adda yana ta'addanci. Me duka wannan kallace-kallacen gane da yau mu abin musulmi mu koma da littafin da Allah ya ba mu, mu nemi ilimi, mu yi aiki da shi. A mun maida sai dai mu maida kanmu da kallace-kallacen ga da ba shi da muhimmanci. Su su yi, su samu kuɗi. Abin takaici, kai kana kallon shi sai ka ga an yi shi kai da kuka, shi yana kukan shi na jin daɗi na zai samu kuɗi. Amma kai wai an ɓata maka da rai ne, nan an zo an kashe wani, kai kana baƙin cikin an kashe shi. Ka sa ma kanka, su suna can ma yanzu sun koma suna can suna ta harkar murnar su, sun samu kuɗin su. Amma kai da kake kallo, kai ne har ta kai ga kana kuka, kana kuka, kana hawaye. Kan saboda wane da wance suna soyayya, ya zo ya cuta, ya koma da wata, ya ci amanarta. Yanzu kai kana baƙin ciki da wannan abu, kana jiye mata ciwo. Kai wai kamar kai ne an kai ma, kana jiye mata ciwo, wanga abu da ya yi, kai wane ba mutumin kirki ba ne. Za ka ga in ana hira, ai wane shi ba mutumin kirki ba ne, kaza, kaza, kaza. Ba ka gani ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi ko babu ruwan shi. Abu ne za a zo cikin ɗaki guda a tsara shi. Ɗaki guda ne za a zuwa a zauna cikin shi, ba wai wata uwa duniya ba. A tsara film kin ga da kake kallo. Kaga an kai mutum America, an kai shi kaza, an kai shi kaza, duka cikin ɗaki guda ne. Kawai na'ura ce. In an ka yi a sa wuta ka ga kaza, wannan ba gaskiya ba ne. Kawai ka ga mutum, kai kin kana kallon mutum ya buga wani waje, ka ga shi inda ya buga bai yi komai ba, amma can da an nesa can za ka ganin mota sun tashi sun yi explose. Wannan rainin hankali. Can za ka ganin wani na can, ka ga mutum ƙato 100 sun taushe shi ya wace su. Shi wa dan shi an mala'ika ko shi an yi? Shi an jirgi da zai tashi da su ya sama. A kai kana ganin kaza, kai ya yi ƙoƙari. Kai wai nan eske wai koyo ne kake. Kai kana ganin gobe in ka tai kai watan kaɓa kai yadda mutane sun ka taushe ka, ka ce ka tashi, kai ka isa ka tashi? In ma koyo za ka yi, ina da yin ka tai inda ake koya shi da za a gwada ma bugun komi. Amma yanzu mun maida nan za ka ga mutum musulmi shi ya ka tele cikin gidan shi, ɗiyar shi, shi ya kalla, matar tashi ta kalla. Ɗiyan nashi in sun taso a zauna tare da su ana kallo. Kai kana son ɗanka gobe dai ya kallaci mata waje. Ya taso ya ganka kai cikin na'ura kana kallon matan, kuma ka zauna tare da shi yana kallon matan. Nan mata sun zo wajen waƙa suna ta raye-raye na batsa wanda bai kamata ba. Kai ka zo kai uban kana kallo, matar tana kallo, kuma ɗiyan naku suna kallon ku. Gobe kai mi kake tsammani? Kana tsammanin gobe 'yan aza DJ ba su taya su kalla? Kuma kai ne za ka ganin DJ gobe ka zo kana zargin DJ. Ka ga wani wajen buki ya zo da bukin gidan shi an kawo makaɗa, mata sun zo suna rawa. Da yake a zahiri ne, sai ka ce matan Niamey sun ɓaci. Kai, matan yanzu ba su. Alhali cikin gidanka, cikin ɗakinka, ka ka abin da kake kallon matan nan. Akwai adalci ciki? Kaga kenan ya kamata duk abin da ya zane illa ne ka kallace shi.
Illar shi, ballantana harkar kallace-kallace ga harkar film kin ga yanzu, harkar dandalin ga, illar su ta yi unhwanin su yawa. Misali, in ka diba akwai irin misali ko zina, ba zina ba, afuwan, caca da shan giya, ko suna da unhwani, amma sai Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Saboda mi an ka haramta maka su? Saboda zunubin su, su cacan nan da abu ya yi girma daga amfanin su. To kai ma dole ne duk abin da ka ga, tunda in dai mutum ne zai abu, in za ka yi mishi adalci, akwai inda sai ka ga ko kalma ce ya faɗi ta gaskiya. Akwai inda ko wani abu ne sai ka ga wanga ya yi abu na alkhairi. Amma wani sai ka ga akwai inda za ka gane wanga sharrin shi ne da alkhairin shi wani yake. To ka ga in mun ka diba yanzu kallace-kallacen nan na dandali, wani film kin wani kaza, bancin ɓata ma mu da ɗiyanmu tarbiyya, babu abin da ya kai. Kenan abin da ya yi sauƙi, gara mu canza, mu bar kallon shi ma. Mu bar kallon shi tun da rashin amfanin shi da ɓata mana tarbiyyar mu da agare mu ta yi yawa bisa kai da koya mana tarbiyya. Ta yi yawa. Kuma yanzu son harkar shaiɗan kin ga, shi ɗan mutum da kake ganin shi, lalatattu sun yi yawa, sai dai ya ɓoye don bai samu damar bayyana shi ba. Yanzu nan a da da wuya ka ga Bahaushe, ɗiyar Bahausa da Bahaushe sun wuce tsakankanin suna tafiya har ana kamun juna. Yanzu ko école in ka tafi, a wanga saurayinta ne, ai masoyinta ne, kaga suna kamun juna, ana wani gashi nan dai, har ma ta kai su yau da gobe, wata ran ka ga ta kai su zina. Kaga ai wance ta yi ɗan cikin shege. To in dai har za mu ci gaba da kallon kallace-kallacen nan, to lalle zuwa gaba zinan ma sai ta koma a ce wance ta aihu ɗan shege ba wani abin tashin hankali ba ne. Za ta koma haka. Kenan gara mu yi ma kanmu abin gashi, mu bar kallace-kallacen wa'annan. Gara mu yi su. Tunda abin ga ne mun ga amfanin shi kaɗan ne cikin abin gashi, cikin tsakanka in ka haɗa da alkhairi da abu, amfanin shi kaɗan ne. To ina ma laihin mu a matsayinmu na musulmai, mu sani ana wa'azi. Ana wa'azi, Allah ya baka izini na dama ka saurari wa'azi, ka ji malamin ga abin da ya faɗi. Miye, akwai tarihi cikin Qur'ani, akwai kaza, kaza gashi nan. Akwai in kana son wanda shi tarihi ne za a baka wanda ya shahi rayuwar duniya, ba wai wani harkar tarbiyyar wanda zai ɓata maka kaza. Lokacin guerre kaza, an yi kaza, lokacin kaza, ga sunan duk. Akwai abu wanda za a yi duka dai da dama. Ga wa'azuzzuka malamai suna yi. Amma yanzu in ka ga mutum ya buɗe télé, mun ɗauki télé mun tadda abu guda. In baka ga mun nemi film ba, dandali, Hindu, gashi gashi duka. Kawai shi ne. In ka ga mutum ya ɗauki salula, ya shiga ya sa mega, ya nemo kuɗi, ya sa duk tsada kuɗi ya sa, kaga ya shiga cikin internet. In bai tayi wajen harkar kallace-kallacen mata ba, yana taya wajen waƙa, wajen fim, wajen kaza, nan kuɗin shi za su tafiya, ya ƙare rayuwar shi da kallace-kallace na matan banza, na abin gashin banza. Shi bai ma shiga, sai ta ida bai ma shiga ba. Ya nemi inda wani alaramma ya ja bismillah ya karanta. Kaga ko ci baya ne gare mu. Kuma shi abin takaici bai shiga ya nemi wani karatu na neman wani ilimin duniya ba, wanda gobe zai zo ya unhwanar da kanshi, ya unhwanar da addinin musulunci. Kaga kenan dole ƴan uwa, abin da ya fi muna, wanda ya fi muna muhimmanci, ya kamata dole mu maido hankalinmu. Kallace-kallacen nan ya kamata mu rage su. Abin da ya kamata kai dole ka yi karatu. In kana son ka san me Allah ya haramta ma, kai baka san me Allah ya hana ba, ta ƙaƙa za ka gane irin wanga abu bai dace ka kallace shi ba? Shi ya sa muka ce ya kamata mu tashi mu yi karatu. Ya kamata Mu duka, duk wani ɗan uwa da yake musulmi, ka mai da kanka da na duniya da a barka baya, na lahiran ka ba shi muhimmanci, dan shi ne za a tambaye ka gobe. Allah bai tambaye ka wani littafi kai baka yi kaza ba, amma zai tambaye ka karatun littafi. Zai ce muku akazzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman. Zai tambaye ka in ka zo kana abu wanda Allah ya saba, kamar ka karyata ayar da ta cewa, kamar ko in ce ka karyata ayar da ta ce a yi a bar yin abin nan ne, to kai ka zo kana kallon shi. Gobe kaka za ka ba Allah in ya zo ce maka ka karyata da ayar shi, alhali kai baka kewaye da ita ilimi ba, kai baka tashi ka yi karatu ba? Ta kaka za ka yi ka san wannan hukunci har kai ka kiyaye, har ka san me ya dace ka kalla, me ya bai dace ka kalla? Yau tun ka tashi ka ga ɗan musulmi, tun ka tashi ka fara karatu, baka ma kai sabbi ka shiga zagaita. Kenan ɗan uwa, ya kamata mu koma mu yi karatu. Za mu koma mu yi karatu ne don saboda za mu gano abubuwan da ya dace mu kalla ko da wanda ya dace, wanda bai dace mu kalla ba. Wanda ya dace mu kalla za ka gane shi in ka karanta. Da ka yi dibin Kur'ani sai ya zo ya ce a'a, ya kira sunan dandali. A'a, lokacin da an ka sauko Kur'ani ai ba dandali akwai ba. Ko lokacin da Hindu suke film a yaɗo ba sa'an nan duk Kur'ani ya zo. Ko lokacin da American king za su film, lokacin nan ko da Kur'ani ya zo duk ba su yin wannan sama saman gani, sa'an nan babu wasu na'ura. Amma in ka dibi ayoyi, to dole kai za ayoyin Kur'ani za su yi tafiya.